Kayan mata ya lalata min rayuwa. Story time. Na fara jin labarin kayan mata ne a Instagram, kuma na ga review na mata da suke cewa ya yi musu kyau sosai da sosai. Na ga review ɗin da wasu suke cewa da suka yi amfani da shi, mazajensu sun siya musu moto bayan sun yi mu'amala, wasu kuma su ce samarinsu sun musu kaza, wasu su ce an canja musu waya ba tare da sun tambaya ba. Wasu su ce a'a, mijinsu ya ƙara son su dalilin kayan mata. Ina dai ta ganin review kala da kala sosai da sosai akan kayan mata. Wasu ma su ce a'a, mijinsu yanzu ya zama responsible, ya zama very respectful guy, yana respecting ɗinsu sosai. Waƴannan review ɗin su suka jawo ra'ayina, don dama asalin abin da nake so daga gurin namiji kenan, kuma nake addu'an samu. Na fi shekara 12 da sanin kayan mata, kuma ina son na fara amfani da shi. Don haka last year November na yanke shawaran na fara amfani da shi, sabida saurayina ba a Nigeria yake ba kuma zai dawo December. Ina son ya zama nawa ne ni kaɗai, ya zama ni ke da iko da shi. Dan ina son ya bani zoben proposal kafin ya koma. Ban ma faɗa wa aminiya na ina son na fara amfani da kayan mata ba. Dan ina son sai na fara amfani da shi kuma na ga aikinsa sannan na faɗa mata, kuma in faɗa mata yana da kyau sosai. Wata rana ina zaune na tashi na shirya na tafi shagon kayan mata kusa da street na aminiya na don na saya. Shagon cike yake sosai da kaya da kuma manyan mata masu ji da kansu. Duk sun zo a motocinsu na gani na faɗa. Kuwa ganin kalan matan da suke gurin na ce, I am at the right place." Don kuwa mata ne masu aji. Manyan mata, na faɗa muku, kun dai san abin da nake nufi da mata masu aji kuma manyan mata. A zuciya na ce "I am at the right place." Na je na fara duba kalan kayansu don na ga aikinsu, ai kuwa na ga kuɗin kayayyakinsu ba kaɗan ba ne. Well, ban damu ba, don duk sa'annina ne suke sayan kayan ba tare da ƙorafi ba. Abu na farko, ina buƙatan guidance, don haka sai na biya kuɗi 50,000, meaning kuɗin ganin mai shagon, ogan da take shagon kenan. Kamar a ce za ka je ganin likita. Ai kuwa na biya, ban yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan na biya aka yi min booking washe gari, sabida ogan ba ko da yaushe ake samun ta ba. Sai akwai mutanen da suke buƙatan ganin ta, ma'ana wanda suka biya 50,000 fa. Na tafi gida, washe gari na koma na faɗa mata duk abin da nake da buƙata, kuma ta nuna min abin da ya kamata. Na saya kala uku wanda kuɗin su ya kama 486,000 naira. Abu kala uku ta bani, akwai ɗaya mai suna sweet, sai akwai ɗaya mai suna okra, sai kuma ɗaya mai suna mumu in code. Sweet da okra wanda ake cusawa ne a private part. Shi kuma mumu in code wani ƙaramin sweet ne ta ce na sha kafin nan na yi kissing na saurayina. Da saurayina ya dawo na yi duk abin da ta ce. Sweet da mumu in code ya yi aiki sosai kuma na ji daɗin su sosai, don saurayina baya gajiya da ni. Kuma ranan da ya cika kwana 3 a Nigeria ya yi proposing min. Kun gani, kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan. Kuma proposing min da yayi, ya yi shi ne in a very big way, kaman biki ma ake yi. Don haka na ji daɗin su sosai, wannan ba zan yi ƙarya ba, kuma na yi murna don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma okra ya lalata min rayuwa. Don 24 hours yoyo nake yi, idan na zauna a guri na tashi sai yayi kamar na yi fitsari a gurin da na zauna ne. Da farko baya wari, don haka na je shagonta na samu yaran aiki suka ce min sai na sake biyan wani 50,000 na ganin ogansu. Na biya, bayan na ganta ta ce min ai is normal. Wannan shine karo na na farko da na yi amfani da shi, shi yasa na ga haka. Amma idan ya ci gaba na sanar da ita. Ai kuwa ya ci gaba, kuma gaskiya matan ta taimaka min, amma daga baya ta daina. Ta ma daina ɗaga kirana. Ta yi blocking ɗina ta ko'ina. Abin ya yi tsamari sosai, yanzu wata 10 kenan. Har yanzu mijina bai san me yake faruwa ba. Sai aminiyata, kuma za mu dawo Nigeria wannan November don aurena December ne. Ta san ba zan iya fitowa na yi dragging nata ba, don wannan abun kunya ne, kuma ba zan iya arresting nata ba, don ita ɗin sananniya ce kuma tana tare da manyan mutane sosai. Daga ni sai aminiyata muka san wannan abin da ke faruwa da ni. Na je asibiti kuma na yi na gargajiya, amma babu sauƙi. To, gare ku viewers, ko in ce gare ku masana mata masu amfani da kayan mata.
Ta ce ta je asibiti kuma ta yi na gargajiya, babu wanda bata yi ba, amma babu sauƙi. Don Allah don Annabi, ta ce ku taimaka mata, idan akwai wanda ya san abin da ya kamata ta yi ko kuma wani maganin da za ta yi amfani da shi, tana comment section. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Ni shawaran da zan baki shine, gaskiya ban sani ba, don ban san kan kayan mata ba. Amma don Allah, idan akwai wanda ya sani ko kuma ya san maganin da za ta yi, zai iya comment a comment section, tana bibiyan comment section. Allah ya sa mu dace. Gare ku kuma mata masu amfani da kayan mata. Yawancin kayan matan yanzun nan ba ordinary kayan mata da iyaye da kakanninmu suka yi amfani da shi bane. Yawancin kayan matan yanzun nan ma baka san da me aka yi amfani da shi ba. Idan kuma ka san da me aka yi amfani da shi, yawancinsu za ku gani suna haɗawa da tsafi a ciki. Allah ya sa mu dace. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, zaka iya min magana ta Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko kuma ka min magana ta DM ɗina, amma go straight to the point. Ga masu neman followers, za ku iya joining live ɗina kullum da ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 11. Za ka samu daidai gwargwado. Thanks for listening. Allah ya sa mu dace.